Kama babban malamin ɗariƙar Tijjaniya Alsheikh Sani Khalifa Zaria ya tayar da ƙura a kafafen sada zumunta da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Kusan kwanaki sama da 20 kenan da hukumar nan ta DSS ta cafke malamin, inda har zuwa yanzu ba su bayyana dalilan da ya sa suka kama malamin ba, sai dai makusantan malamin sun bayyana cewa ana zargin sa ne da karɓar kuɗaɗe, wanda aka ce an ga transaction ɗin kuɗi tsakaninsa da wani wanda ake gayyata, wanda ake zargi da kitsa juyin mulki ga shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Sai dai al'umma da dama sun bayyana takaicinsu ga kama wannan malami da aka yi. Sai dai an samu wasu malamai daga ɓangaren Izala inda suka fito suka dinga nuna wa duniya cewa malamin ya karɓi kuɗaɗe ne domin ya tara bokaye da 'yan tsibbu. Sai dai wannan kalamai nasu jama'a da dama sun kalle shi a matsayin hauragiya, inda suka yi magana ba tare da kawo wani hujja ba.
Sai na kira jihar da ake abin yake faruwa, nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro ba ne, inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takaici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunkurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya yi nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu. Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati.
Duk da dai Wahabi
Da yawa daga cikin al'umma da kuma sauran mabiya ba su ji daɗin wannan kalamai na wannan malami ba wanda ya yi.
Yawa ba sa ƙaunar sufaye, amma na san ba sai na ba ku labari ko kuma dalilin da ya sa suka tsani Sheikh Tijjani Abul Fatai ba. Ya zame musu ƙadangaren bakin tulu. Sun tsane sa, ya hana su rawar gaban hantsi. Saboda tsaye da shari'a da kuma kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ma Sheikh Sani Abdulkadir Zaria. Khalifa Sheikh Sani Abdulkadir Zaria ya kasance ya yi muƙabala da dama daga cikin manyansu. Ya hana su sakat, wasu ma sun ƙi bari a zauna, wasu kuma mahukunta da sarakuna suka tilasta a yi zama. Misali, Sheikh Albani Zaria da aka yi zama da shi a gidan sarki na Zaria, wanda na san ba za ku manta da wannan muƙabala ba. Inda ya yi yunƙurin kawo sallar Juma'a ƙarfe 9, wanda da can ba mu san da ita ba. Wanda Sheikh Khalifa Sani Abdulkadir ya zo mai ruwan hujjoji ya kore wannan magana tashi. To kun ga iya wannan ya isa ya zama dalilin da zai sa su tsane sa, su faɗi maganganun da suka ga dama a kansa. Saboda dodon Wahabiyawa ne, ya hana su rawan gaban hantsi. Iya wannan ya isa dalilin da zai sa su tsane sa, su faɗi duk maganar da suka ga dama a kansa. Bari mu je da bidiyo na gaba domin ba da amsa.
Illar da ɗariƙun sufaye suka yi wajen yaɗa sihiri a cikinmu, Allah kaɗai ya sani. Muna faɗar wannan min babin tahaddus bi ni'matillah. Tahaddusan bi ni'matillah. Ba za ka samu ahli sunna boka ba. Ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba. Ba za ka samu ahli sunna duk wannan gayyatsiya ba. Saboda lalacewa fa, saboda tsabar yadda suke yaɗa sharri, mutane su yi satar shanu a daji, su yi kidnapping su tara kuɗi, wai kuma wai watan maulidi ya zo su zo su dasa maulidi kuma su gayyaci wani shehi. Wai har saboda bai da kunya, wai ya ce kuma kar su daina su shiga izala, su ci gaba. Da su shiga izala gwanda su ci gaba da kidnapping. Kuma wai irin waɗannan shehunan ana zara musu ido.
Akan wannan batu bai kamata ka sa baki ba, saboda a cikin ku ne aka samu wanda yake cewa da malaman bid'a gwara 'yan bindiga so 1000 a cikin gari. A cikin ku ne aka samu wanda ake zargi da lalata 'ya'yan mutane da sunan sunna. A cikin ku ne aka samu mai fatawar yahun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. A cikin ku ne aka samu wanda ya ba da fatawar idan kuna tafiya yunwa ta kama ku, ku yanka mara gemu a cikin ku ku cinye. A cikin ku ne aka samu wanda EFCC take zargi da cinye kuɗin harkokin aikin hajji. A cikin ku ne aka samu wanda ya ce ɗan agaji ya fi mai fiyayyen halitta saboda shi zai iya taimakonsa. A cikin ku ne aka samu wanda ya cinye kuɗin masallaci wanda har kotu ta tilasta mai dawowa da shi. Cikin ku ne aka samu wanda ya ce in har sallar la'asar ta wuce ka, rana ta faɗi, To hukuncin ka kisa. A cikinku ne aka sami mai cewa shi bai ma ga inda aka yi umarnin a so Annabi ba. Daga cikinku ne aka samu wanda Saudiya ta hana shi shiga ƙasarta. Daga cikinku ne aka samu wanda ya ba da fatuwar siyasa ta fi sallah.
Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan.
Na san ba za ku manta da Muhammad Yusuf ba, wanda kowa ya yi shaidar ɗalibi ne daga cikinsu. A cikinsu ne aka sami mai cewa gwara karuwa da ɗan kidnapping akan ɗan bida'a. Dangane da zargi kuma, Sanata Uba Sani ya tabbatar ma da yaransa cewa an yi bincike, babu hannun malam, ba sa hannunsa, babu masaniyarsa. Wanda kai kanka kana da zarge-zarge akan cin mutuncin ma'aikin Allah, tun da kan kwarkwata, boli a tsaye, da kuma wani irin kwatance da kake yi da shi. Wa iyazu billahi. ‘Yan uwa, kun bibiya wa'innan mutanen. Abin da Khalifa yake buƙata a wajenmu shine addu'a. Allah ya kuɓutar da shi.